Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka. Ga update na abubuwan da suka faru a yau kamar haka.
Jam'iyyar ADC ta rage kuɗin fom ɗin takarar shugaban ƙasa zuwa ₦90,000. Jam'iyyar ADC ta sabunta jadawalin zaɓen fidda gwani tare da rage kuɗin fom daga ₦100,000 zuwa ₦90,000. Jam'iyyar ta ce an yi sauyin ne bayan tattaunawa da masu ruwa da tsaki. Labaran Maku da Ishaku Abbo sun shiga takarar Labour Party. Tsohon minista Labaran Maku da tsohon sanata Ishaku Abbo sun karɓi fom ɗin takara a jam'iyyar Labour Party domin zaɓen 2027. NEMA ta gargaɗi jihohi kan yiwuwar ambaliya. Hukumar NEMA ta buƙaci jihohi su fara ɗaukar matakan kariya saboda hasashen ambaliya a fiye da jihohi 30 yayin damunar bana. CBN ta kawo sabbin dokokin BVN. Sabbin dokokin BVN sun fara aiki, inda aka ƙayyade cewa mutum zai iya sauya lambar wayarsa sau ɗaya kacal domin hana damfara da inganta tsaron asusun banki. NIMET ta yi gargaɗin damuna mai ƙarfi a wasu jihohi. Hukumar NIMET ta bayyana cewa za a samu ruwan sama da wuri a wasu jihohin Arewa tare da yiwuwar fari a wasu yankuna. Ana ci gaba da fargabar rikicin 'yan dabba a Katsina. Rahotanni sun nuna yadda matsalar 'yan dabba Karoye ke ci gaba da tayar da hankali a jihar Katsina bayan kashe-kashen da suka faru kwanan nan.
Kada ku bari a baku labari. Domin samun zafafan update da dumin-duminta, to ku hanzarta following namu a wannan page ɗin mai suna Zauren Update.